Asabar 29 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 30 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani fi Riyadi Tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu. Shafi na 287. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 55. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زاد مغفرة وفائدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Idan ba a manta ba, a jiya mun fara fassara wannan aya, lokaci halinsa. Saboda haka yanzu za mu dora daga farkon aya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma ya gaya mana. Wala tufsidu fil ardi, kada ku yadda ku ɓata ƙasa ba da islahiha, bayan gyaruwarta. Duk mutumin da yake ɓata ƙasa ya sani shan giya ɓata ƙasa ne, zina ɓata ƙasa ne, sata ɓata ƙasa ne, caca ɓata ƙasa ne, liwaɗi ɓata ƙasa ne, zagin waɗanda Allah ya yarda da su ɓata ƙasa ne, yaban karuwai da 'yan daudu da matsiyata waɗanda Allah ya tsine musu ɓata ƙasa ne, ƙarya ɓata ƙasa ne, gulma ɓata ƙasa ne, tsegumi ɓata ƙasa ne, hakanan munafunci, hakanan sauran miyagun ɗabi'u. Amma istighfari gyara ƙasa ne, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam gyara ƙasa ne, la ilaha illallah gyara ƙasa ne, karatun Alƙur'ani gyara ƙasa ne.
Ziyarar waliyai managartan bayi gyara ƙasa ne, haka nan san su. Domin masoyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka masoyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa sanin haka. Idan ka so wani saboda Allah, to Allah ka so. Allah ka so. Na taɓa kawo muku hikayar wani babban wali, ana kiransa Sayyidi Ibrahim bin Adhama.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Yana daga cikin manya-manyan waliyai maftuhai, kuma kashifi ne tanni. Wata rana shi bai bacci, in zai bacci tsakanin azahar da la'asar yake, amma dare a lokacin yake baje koli, yake ganawa da Ubangiji. To ya kare munajati gab da asuba, daidai lokacin sahur, ya fito zai taɓa ruwa, sai ya ga hasken mala'ika ya sauko. Akwai wata itaciya a tsakiyar gidansa, yana rubutu da gaggawa. Sai ya ce masa, na ga kana ta rubutu cikin sauri, kamar an ba ka umarni. Ne ba ni umarni in rubuta sunan manyan masoyansa na duniya baki ɗaya kafin asubahi, ga kuma lokaci ya ƙare. Shi ne ce, ina cikinsu? Sai ce, a baka shi. Mala'ika ko kallon sa bai ba, rubutu kawai yake. Ya ce, ina cikin waɗanda suke masoyan Allah? Ce, a baka cikinsu. Sai ce, to zan iya neman alfarma? Ya ce, bismillah. Ya ce, ina kamun kafa da annabin rahama. Idan aka rubuta sunan manya-manyan masoya Allah, a ƙasan nasu a sa nawa ni kuma masoyin masoya Allah. Sai kawai ya ji hatibi yana gaya mala'ika, rubuta shi a sama. Masoyin masoyinmu yana gaban masoyinmu. Domin masoyinmu ya samu hanyar da zai zo wurinmu, masoyin masoyinmu ba hanya, sai riƙe nan kawai ya tsaya a wurin. Saboda haka yana da girma a wurinmu. Saboda haka yan uwa, kar mu yadda mu ɓata ƙasa. Idan kana da abokai masu ɓata ƙasa, ka kiyaye mu'amala da su don kada su ja ka ku ɓata ƙasa tare. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Hatta raina iyaye da kake gani da zumbura musu baki da yi musu rashin kunya ɓata ƙasa ne. Shan taban nan, wiwi, codeine, tramol da me ɗaya ma, duk dai ɓata ƙasa ne, ɓata ƙasa ne. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi, mu yawaita la ilaha illallah. Idan kana so ka shiga daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai zaba su riƙa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin baccin su, har Allah ya maka muwafaka ka shiga cikin masu ganin sa a farke, Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
To sanda mutane suke ƙarya, ka dinga istighfar. Duk majalisar da ka zauna kaga ana ƙarya, kar ka shiga ciki, kar ka yi musu da su. Mutanen banza ba a musu da su. Mutumin banza in ya zauna yana zabga ƙarya, kar ka ce mai komai. In ya zunguro ka ce ko ba haka ba ne, ka ce ƙwarai haka nan ne, haka nan ne. Ba na gaya muku wata hikaya ta sarkin musu da baka musu ba? Sarkin musu idan ya ga dogo dogo sai ce kaga wani wada. Sai mutane ce waye wada, sai ya nuna shi. Sai ai ta rigima, wannan ne wada, wallahi ƙarya kake, wallahi kaza kaza. Idan ya ga farin abu sai ce kaga wani bakin abu, kaga wani, kaga wani. In ka sa farar riga sai ce kaga wani ya sa bakar riga. Sai a yi ta musu. Wata rana sai aka yi sa'a, majalisar da ya zo akwai baka musu a wurin, shi kuma sunan shi sarkin musu. Yi ta kawo jayayya da rikici, ana ta yi. Baka musu ya shiru yana kallo. Ya ga duk rigimar da aka yi, baka musu bai ce komai ba. Sai zunguro shi, sai ce, malam, kana da labari? Ya ce, na ne fa? Ya ce mutanen Kano za su tashi. Sai ce, ba mamaki, ka san sun daɗe a wuri.
Sarkin musu ya ga shi bai taɓa ganin irin wannan. Ai ya kamata ce su tashi su je ina, haba mana. Sai ya ce ba mamaki, ka san sun daɗe a wurin. Ya ga ba a musu ba, sai ya ce ko da yake ma na samu labari an ce sun fasa. Ya ce ai ka san kayan su yana da yawa, in za su tashi za su sha wahala. Ba shi kenan ba? To in ka zama mutumin Allah, haka ake so ka zama a kowace majalisa. Ko ka san abu wani ya zo yana ta karya, kar ka kula shi. Kai shiru kawai, ka rabu da shi ya idan kana da dama, ko in ka ga yana da ɗan natsuwa kaɗan, in ya gama suka ce ikon Allah, labari kala kala, kai kuma yadda ka ji kenan, ni ko barka je yadda na ji ko kuma yadda na gani, sai ka kawo naka. In bai da hankali, kar ma ka kawo naka, ka bar shi ya gama kawai, kai shiru. Bayan ya tafi, idan wanda suke wurin masu hankali, kar ka ce mutumin nan ƙarya yake yi, kar ka ce haka. Ka ce ikon Allah, wannan labarin da aka bayar a gaba na aka yi shi ba. To a gaban ka aka yi, ya abin yake? Kunji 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 kunji. To wannan ƙarya ya mana kina, ni ban ce ba, ba mamaki ya tsinci labarin ne a hanya. Shikenan. Amma mutumin kirki bai musu wani jayayya, wai a ana yin musu ne mai amfani. Misali, mutum ya zo da abu bai fahimci abun ba, kuma ya nemi fahimta, sai a fahimtar da shi. Amma mutum ya zo da rashin kunya da gangan, ba a kula shi, ba a kula shi. In ya nuna fari ya ce baki, ka ce mai wurin. Ya ce mutane ba su fahimta ba, ka ce in Allah ya da su ma duk za su fahimta. Amma kar ka bata a kanka lokaci mutane su abin nan ɗinka. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, yan uwa, kar mu ɓata ƙasar Allah. Mu zama masu gyara ƙasar Allah da yawan ibada, salloli, karatun Qur'ani, zikirori, ziyara, neman ilimi kullum. Amma kar mu ɓata ƙasar Allah da fasadi da banna ba da islahiha, bayan Allah ya gyara ta. Bi ba'sir rusuli, da aiko manzanni. Wal idan za mu roƙi Allah, mu roƙe shi khawfan, wato da tsoro, min iqabihi, daga azabarsa. Mu ringa roƙon Allah daga tsoron azabarsa. In za mu yi addu'a, mu dinga yi cikin tsoro, kar mu dinga yi cikin wato har mutum ma ce ai dole ma a bani. Wannan rashin kunya. In za ka ringa yin addu'a, ka dinga roƙon Allah kana tunani cewa to Allah, gashi dai na roƙa, ka ce a roƙa, amma wallahi na san zunubi na yayi yawa. Inda za a kalli zunubi na, na san ba za a bani ba, amma a dube ni saboda yalwar rahama. To yanzu sai ka karɓi kayan ka kauce. Wad'uhu, ku roƙi Allah, khawfan, wato saboda tsoro, min iqabihi, daga azabarsa, wa dama'an, da kuma kwaɗayi, fi rahmatihi, wato a cikin samun rahmarsa. Inna rahmatallahi, domin cewa ita rahmar Allah, qaribun, kusa take, minal muhsinina, da masu kyakkyawan aiki, masu kyautata aiki, almudiina, masu biyayya ga Allah. Yarjuhul muhsinuna, wato su arifai muhsinai suna fata na samun rahmar Allah. Duk abin da kaga suna nema, fata suke yi, domin akwai bambanci tsakanin fata da buri. Faraja'u, abin da ake cewa fata, ma ƙaranahu amalu, shine abin da wato aiki ya raɓe shi. Wa illa, idan ko ana fata babu aiki, mutum ne yana so ya zama wali amma baya sallah, baya zikiri, baya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan baya tuba daga barin zunubansa. To kaga wannan fata, wannan buri yake, ba fata ba. Ko kuma mutum ne yana neman kuɗi amma bai da shago, bai da ofis, baya noma, baya kiwo, haka kawai yake a zaune, abinci ma ba shi ake, amma sai ka ga ya ɗaga hannu yana faɗi, "Allah ka bani miliyan 100." A wannan buri yake, ba fata yake ba. To haka nan mutumin da yake neman ilimi amma baya zuwa makaranta, bai da littafi, bai da malami, amma yana neman Allah ba shi ilimi, wannan buri yake, ba fata yake ba. Amma idan ya tafi makaranta, to fata yake. Haka nan mai neman kuɗi ya tafi kasuwa, shi ma fata yake. Haka nan mai neman walittaka ya kama ibada ga dangadan da zikirori, ya riƙe jagorori, to shi ma wannan fata yake, ya wuce buri. Man bazara bustanin wa harasa wa hasada wa darasa, duk mutumin da ya nome gona, ya yi shuka, ya yi girbi, ya yi sussuka, wa qala arju an ajida kaza urdubban haza raja'u, wanda yayi wannan Ya ce kuma ina fata Allah ya bani buhu kaza na hatsi, to wannan fata yake ba buri yake ba. Wa man lam yabzir shay'an, wanda ko bai shuka wani abu ba, walam yahriz, bai noma ba, walam yazra, bai shuka ba, walam yazra shay'an, bai shuka wani abu ba, wata manna an yaji da kaza urdubban, amma yake fatan ya samu buhu kaza na hatsi. Fa hazihi umniyatu, wannan buri kawai yake ba fata yake ba, dan bai tashi ba. Laysat raja'u, wannan ba fata ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, da'a ilal ihsani, ya yi kira zuwa ga kyautayi. Kyautayi ba wai aiki ba ne kawai na ibada shine kyautayi. Hatta kazar gidanka idan za ka yanka ta, kai mata kyautayi. Ya za ka yi mata? Ka wasa wukarka, kana sawa seconds ta mutu. Amma ka ɗauki wuka ba kai ka dinga gigarawa, ka ɓata ƙasa, kai ka ɓata, ka yi ɓanna, ka yi ɓanna. Ka haifi 'ya'ya baka kai su makaranta ba, kai ma ka ɓata ƙasa. Ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su makarantar boko ba islamiyya, ka ɓata ƙasa. ‘Ya'yanka su isa aure, ka ce ba za ka aurar da su ba sai sun gama university, sai sun gama jami'a, ka ɓata ƙasa. In sun samu mazaje ka aurar da su. Saboda ka hanyoyin ɓata ƙasa da yawa kamar yadda hanyoyin gyara ƙasa yake da yawa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ku sani cewa rahmar Allah kusa take da muhsinai, masu kyautata aiki, masu biyayya ga Allah. Allah ya faɗi wannan ne li yajtahidan nasu, domin mutane su yi ƙoƙari kullum gabaki ɗayansu fi tahsil rahmatihi, a cikin neman rahmarsa. Yanzu kaga duk mai hankali in ya ji wannan aya, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, zai ce to ai ina fata ni ma ina cikin a masu biyayya ga Allah, saboda ka rahmar Allah tana kusa da mu, bari mu tashi mu nema. To sai ya ce ta ina zai nema? Sai a faɗa masa ayyuka masu kyau. Shine dalilin bin malamai waliyai bayan Allah. Shi kansa Allah ya ba da umarni a bi su, wattabi sabila man anaba ilayya fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Na taɓa gaya muku cewa dukkan shehunanmu waɗanda kuka ga suna bin shi Ibrahim radiyallahu anhu makaranta ne, suna cikin karatun Alkur'ani ne suka yi karo da wannan ayar. Bayan haka kawai suka bi shi Ibrahim. Suna cikin karatun Qur'ani ne sai suka ga Allah yana cewa fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Ku yi gudu ku tafi wurin Allah. Sai aka tsaya da karatu cak. Ku yi gudu ku tafi wurin Allah. To gabas za a yi ko yamma, kudu za a yi ko arewa, sama za a yi ko ƙasa? Shi ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To yanzu kuma ya ce a yi gudu a tafi wurin shi. Kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. To ya za mu yi kenan? Kuma ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa wa rabi'uhum wala khamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To yanzu ya za mu? Gashi ya ce ne. Sai waɗansu suka ce to mu ci gaba da karatu, tun da ya faɗi haka zai gaya mana yadda za a yi. Ana ta karatu, ana ta karatu, can kawai sai suka ji Ubangiji yana cewa wata bi sabila man anaba ilayhi. Ka ce madalla, to ga yadda za a yi ke. Wato akwai waɗanda suka tafi wurin shi kenan tuntuni, sai ce a bi su, su za su kawo mu wurin shi. To a fita kawai a ruba alƙur'ani a je a neme su. Ana fitowa sai ga shi Ibrahim. Suna ganin sa suka ga kwarjini da haiba da tsoron Allah, sai suka gaishe shi. Ya ce barkan ku ne, barkan ku ne, a karwa kalla, a karwa kalla, ina zuwa? Ya ce inni zahibun ila rabbi. Suka ce malam, wannan shi ne wanda aka ce mu nema wurin Ubangiji zai je. Aka kalla, ko za ka iya yarda mu bi ka? Hal attabi'uka, hal nattabi'uka ala an tu'allimana mimma ullimta rushda? Sai ya ce innakum lan tastati'una ma'i sabra. To ya za mu yi? Ya ce sai kun yi takhalli anil abdad, sannan ku yi takhalli anil aghyari, Ku yi tahalli bi sifatin nabi muktari, ku yi tajalli bayna yaday malikil gaffar. Suka ce wallahi mu ba mu taɓa jin wannan karatun ba a sauka. Ya ce to madalla. Dama Allah ya ce Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Yau kun yi arba da khabiru.
Yes.
Shikenan sai musu tahalli, sai ce amma zan gaya muku gaskiya, ba ni ke sa da bayi da Allah, manzo Allah ne. Manzo Allah shi ne ƙofar Allah. Za ka ji shi yana faɗi a diwani: sabilu salamin biktifa isra'i huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Shikenan sai suka ce to ya za yi? Sai ce to abinda za a yi, zan kai ku wurin Shehu Tijjani. Kawai sai tafi da su. Ina zuwa da su wata halara babba, sai ga wani balarabe ya fito. Yana fitowa sai suka rungumi juna da shi. Sai ce ina za ka je da jama'a? Ya ce cewa suka yi za su je wurin Allah. Shi ne ne musu tahalli, na kawo su wurin ka kai musu tahalli. Sai ce madalla, ka kyauta. Sai kawai ya musu tahalli bai bi sifatin nabi muhtar. Sai suka ce to ku bi mu. Shehu Tijjani yana gaba, Shehu Ibrahim yana gaba da su, yana biye da shi. Suka je wata babbar fada wanda ta fita farko ta fita biyu. Sai suka ga wani balarabe kyakkyawa ya fito. Mai matsakaicin tsawo. Shi ba fari ba can can, ba kuma baki ba. Shi ba fari ba, shi ba dogo ba can can, ba gajere ba dab dab. Ba fari ba ƙau, ba ja ba ɗau. Mai baƙin gashi, mai manyan idanuwa, mai yawan gashin gira, mai kyawawan laɓa, mai dogon hanci. Kawai sai ya fito. Yana fitowa suka gaishe shi. Ya ce ina za ku je da jama'a haka? Sai shi Ibrahim ya ce cewa suka yi suna so su je fadan Allah saboda sun karanta fafirru ila Allah. Shi ne suka zo wurina ne musu tahalli. Na kawo su wurin Shehu Tijjani, yi musu tahalli. Shi ne Shehu Tijjani ce mu iso da su wurinka, kai za ka yi musu tajalli. Sai ce kun yi daidai, bismillah. Shi kenan sai ga su a fadan Allah tsindin. To daga nan ne aka ba su izini, aka ce to shi kenan, yadda aka kira ku kuma ku kira wasu. Shi ne suke ta kiran mu har yanzu.
Yes.
Allah ya saka musu da alkhairi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
Yes.
Ku sani cewa rahmar Allah wato kusa take da masu kyautata aiki, masu biyayya ga Allah. An faɗi wannan ne liyajtahidan nasu kullal fi tahsil rahmatihi wa allamahum annahu huwal mudi. Allah ya sanar da bayi cewa shine mai bayarwa. Wa huwal mutafaddilu, shine mai fifita tsakanin bayi, liqaulihi, saboda faɗin Allah tabaraka ta'ala, kataba ala nafsihi rahma. Allah ya kaddara mana zunubi, shi kuma ya wajabta wa kansa rahama. Muni zunubi, shi kuma ya yafi. Wa qala rasul, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yudkila ahadakumul jannata amaluhu, har abada aikin ɗayan ku ba zai taɓa shigar da shi aljanna ba. Qalu, sai sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, har kai kanka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wala ana, sai ce la farko tukun, har kai ma aikinka ba zai kai ka aljanna ba? Sai ce la. Sai kuma ce illa an ya tagammada ni Allahu bi rahmatihi, wala ana hatta ya tagammada ni Allah bi rahmatihi, har ni din sai dai idan bargon rahmar Allah ya lulluɓe ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, shi ce mun ji al'amalu salihu taqaddama fil aya, kyakkyawan aiki ya gabata tun a ayar da Allah ke bari a tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Waɗancanan ku aljanna da aka shigar da ku kun gaje ta ne saboda kyawawan aikin da kuka aikata. Wa hazal hadisu, kun ga wannan hadisi, dalla ala annal jannata fadlun min Allah, yana nuni a bisa cewa aljanna falala ce daga Allah ta'ala.
Sa'ala Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskarsa, tunda bai taɓa yi wa gunki sujada. Ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa lamma ƙala, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf, takaddu sun ƙeƙashe, bakin alƙalami ya bushe. Wannan hadisi ne wanda Tirmidhi ya fitar daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yawman faqala ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sunan Tirmidhi, kitab sifatul qiyamati war raqaiq wal war'i, hadisi na 2440. Sannan ya zo a cikin Musnad Ahmad, Musnad Shamiyyi, bidayatu Musnad Abdullahi bin Abbas, hadisi na 2537 shi kuma. To, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai Sayyidina Ali ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashaqi man shaqiya fi badal ummihi. To ashe kuwa in haka ne, matsiyaci tun a cikin babarsa ma matsiyaci. Wasa'idu man sa'ida fi badal ummihi, mai arziki shi ma tun a cikin cikin babarsa mai arziki. Wato idan kuka ji an ce fi badal ummihi, inda sufaye suke magana, to suna nufin lawul mahfuz.
Na'am.
In ka ji sufi yana magana ya ce ai tun a cikin cikin uwarmu ni kaza ne, tun a lawul mahfuz. Ba uwa wannan ba.
Na'am.
Wal ummu haqiqatan ummul kitab, uwa a haƙiƙa ita ce uwar littafi, wato lawul mahfuz. Qala Ali, sai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sai ce afala nattakilu haisu rufi'atil aqlam wa jaffatis su. Yanzu ya Rasulullahi, ba ma wato mu sakankance ba, shikenan mu zauna mu miƙe kafa kawai, tun da dai mai arziki ne arziki ne tuntuni, matsiyaci ko matsiyaci ne tuntuni, kuma takardun da aka rubutun sun bushe, bakin alƙalamin a takardun sun ƙeƙashe, bakin alƙalamin ya bushe. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, i'malu Aliyu, kar ku zauna, ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane mutum Allah tabaraka wa ta'ala ya hore shi ne zuwa ga aikata abin da aka yi shi dan shi, ya sauƙaƙe masa shi. Wato ma'ana nan, in kana so ka fahimci wannan hadisin da kyau, duk mutumin da ka gani da aiki sai ƙarya, sai gulma, sai ƙazafi, sai sharri, duk sanda za ka zauna da shi, to tun a lawul mahfuz matsiyaci, ba wanda zai iya gyara shi. Duk mutum da kaga in ya zauna bai da aiki sai istighfari, sai salati, sai la ilaha illallah, magana shi annabi, sahabbai, ahlul baiti, waliyai, kullum magana shi kenan, to mai arziki ne tun a lawul mahfuz. Idan kaga mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana zikiri, yana karatun alqur'ani, yana son bayin Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana koyi da shi, to tun a lawul mahfuz ne arziki. In kaga mutum baya sallah, baya azumi, yana da dukiya baya fidda zakka, yana da halin zuwa hajji bai je ba, yana zagin mutanen kirki, baya koyi da annabi, to ba sai an gaya ba, tun a lawul mahfuz matsiyaci. Shine annabi ya ce ku yi aiki. Al'amalu alamatun na'rifu biha lima khuliqal insan. Aikin mutum shi ke tona mai asiri. Shi yasa idan kai mutumin kirki ne, kar ka dinga neman labaran mutane, dan za a buɗe ƙofar gulma. In kana neman labarin mutane, ka ce wai wane ya yake ne, me halin shi, to ba mamaki maƙiyinsa kake tambaya. Shi ko maƙiyi ba zai faɗa alheri akan maƙiyin shi ba. Ko kuma a'a, ya zama wanda kake tambayar masoyin wancan ne, ba zai gaya maka mugayen halayensa ba. To amma idan kana da hankali, ka kalli aikin mutum kawai.
In ka kalli aikin mutum, to ka wadata daga duk labaran da wani zai baka. Ka wadata. Aikin mutum shi ke tona mutum asiri. Idan ka ga mutum yana aiki mai kyau, to dama tun azal mai arziki. In ka ga mutum yana aiki mummuna, dama tun azal wato matsiyaci. Man khalaqahu Allahu lis-sa'adati, duk wanda Allah ya halice domin arzikin lahira, yuwaffiquhu li amalil khairi, zaka ga Allah ya datar da shi domin aikata aikin alkhairi. Wa man khalaqahu lish-shaqawa, wanda ko Allah ya halice domin tsiyataku, tsiyacewa, yudilluhu, sai kaga Allah ya batar da shi, wa yakzulahu, zai kaskantar da shi, fa ya amal bi amali ahli shaqawa, sai ya aikata aiki irin na ma'abota tsiya. Shehu radiyallahu anhu ya ce annasu ala arba'ati aqsam. Yace mutane da kuke gani an kasa su kaso huɗu ne. Mutane kaso huɗu ne. Na farko, sa'idun fi libasis sa'ada. Na biyu, shaqiyyun fi libasis shaqawa. Na uku, sa'idun fi libasis shaqawa. Na huɗu, shaqiyyun fi libasis sa'ada. Na biyar, sa'idun fi libasis sa'ada. Shehu radiyallahu anhu ya ce mutane sun kasu biyar ne. Mutum na farko, mutane na farko shine zaka ga, wato mutum na farko shine mai arziki a cikin rigar arziki. Shi mai arziki ne, sannan rigar da ya sa rigar arziki ce. Na biyu, shi kuma matsiyaci ne, amma rigar da ya sa rigar tsiya ce ita ma. Shi matsiyaci, rigarsa ita ma matsiyaciya. Na uku shi ne mai arziki a cikin rigar tsiyacewa. Shi ne arziki amma rigar shi matsiyaciya. Na huɗu shi ne mai, haka ne, na huɗu ne, shaƙiyun fi libasin sa'adati, matsiyaci ne amma a cikin tufar arziki. Shi mutumin matsiyaci ne amma rigarsa mai arziki ce, rigarsa ta arziki ce. Na biyar shine sa'idun fi libasin sa'ada, mai arziki shine na biyar.
A huɗu ne, bayani ya ci gaba.
Na biyar shine shaƙiyun fi libasin sa'ada. Wato Shehu radiyallahu anhu ce ga yadda abu yake. Sa'idun fi libasin sa'adati kal anbiya, wato mai arzikin da ya sa rigar arziki shine kamar annabawa. Annabawa masu arziki ne, sannan rigarsu rigar arziki ce. Khuliqu su'ada, an halicce su masu arziki, walam ya'malu illa amal sa'ada, ba sa yin wani aiki sai ayyukan arziki. Na biyu, wanda yake matsiyaci a cikin rigar tsiya, su ne alkuffaru, kafirai ke. Allazina matu alal kufri, wanda suka mutu a cikin kafirci. Khuliqu ashqiya'a wa ashu ya'maluna amalan ashqiya'i. Dama tun farko an halicce su matsiyata, sannan kuma suka rayu suna ayyuka irin ayyukan matsiyata. Wa shaqiyin fi libasis sa'adati, sannan matsiyaci da ya sa rigar arziki shine kamisl Iblisa wa Bal'ama bin Ba'ura wa Barsisan Abidina. Shedan dama can matsiyaci ne, amma kaji miliyoyin shekarun da yana ibada. Aljanna, mabudan aljanna sun taba zama a hannun shi kusan shekaru 40,000. Sannan babu wani taƙi na ƙasa inda shaidan bai taɓa yi wa Allah sujada ba. To kaga ashe rigar da ya sa ta tsiya ce, a rigar da ya sa mai arziki ce, amma shi asalinsa matsiyaci. Za ka ga mutum an fara aikin kirki da shi, ana yi, ana yi, ana yi, can sai balle. To dama can baya ci, rigar ya sa, rigar ya sa. To shedan zaman da ya cikin mala'iku rigar sa'ada ya sa, amma cikin rigar matsiyaci ne, shi ne Iblis ɗin. To haka nan Bal'ama ɗan Ba'ura, shi ma haka nan Barsisal Abidina, shi ma dukansu farkonsu, dan shi Bal'ama ɗan Ba'ura ma saboda ƙarfin walitta, in aka mai tambaya bai san amsa ba, in ya ɗaga kai sai ga Lawul Mahfuz kawai sai ba da amsa. Amma da yake matsiyaci ne, sai ne wa Annabi Musa mugunyar addu'a.
Shine Allah ya lankwasa harshen sai mai da shi kare. Ya zama famasaluhu kamasalul kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Shine Bar'ama dan Ba'ura. Allah mai da shi kare. To wa kullu man hasalat minhu riddatun, haka nan duk mutumin da ka san shi musulmi ne da daga baya sai ya ridda, to dama matsiyaci ne yasa rigar arziki. Duk wannan zuwa masallacin da yake rigar arziki yasa, amma cikin rigar dama matsiyaci ne. Sabaqat lahum a'malun hasanatun, ayyuka kyawawa sun gabata gare su. Wa fi zalikal waqti, amma a wannan lokaci hum ashqiya, matsiyata ne su. Walakin fi libasis sa'ada, sai dai a cikin rigar arziki. Wa sa'idun fi libasis shaqawati, amma mai arziki a cikin rigar tsiya, kan musulmin kana kafiran fi bidayatil amri, kamar musulmin da ya kasance kafiri a farkon al'amari. Yanzu misali Sayyidina Umaru da wasu cikin sahabbai, kaga Sayyidina Umaru ai fitowarsa zai musulunta ma takobi ya zare, bayan ya yi sha abin da ya sha, idansa ya ja, ya kada, ya zara takobi, ya jefar da kubanta a gida, ya hau doki ya fito yana zara ido. Da ne wace niyya? Wai yana so ya je ya kashe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma baka sani duk a wannan lokacin da ake ta shaye-shayen, ake ta kewaye Ka'aba, ana ta abubuwa da gumaka da sauransu, sunansa yana nan a Lauhul Mahfuzu, Umarul Faruk. Kaka ɗauka sai ya musulunta. A ai can cikin shi mai arziki ne, rigar da ya sa ce rigar tsiya. Saboda haka idan lokaci ya za a cire mai ita a sa masa ta sa'ada. Kamar yadda Iblis sanda yake ibadan nan matsiyaci ne, rigar da ya sa ce rigar sa'ada, daga ƙarshe an tube masa ita. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to haka yanayin mutane yake. Farko su waɗannan sabaqan lahum a'malun hasanatun wa fi zalika alwaqti hum ashqiya, walakin fi libas sa'ada, a cikin rigar arziki. Wa sa'idun fi libas shaqawati, shine kan musulmi, kamar mutum musulmi kana kafirin fi bidayati amri, fi bidayati amrihi labisa libasa shaqawa, a farkon al'amarinsa ya saka rigar tsiya, alhali shine arziki ne. Wa huwa sa'idun la budda an yarji a sa'idan, babu makawa ƙarshen rayuwarsa sai ya koma mai arziki. Ka Abi Bakrin wa Umar, cewa radiyallahu anhu ce kamar Abubakar da Umar. Wa kullu man tabi'ahuma, da duk wanda ya biyo bayan su daga cikin sahabbai. Wa huwa allazi yursilu riyaha.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموت لعلكم تذكرون. Bayan Allah ta'ala ya gaya mana kaɗaituwarsa cewa shi makaɗaici ne a hadratul mulki, kuma shi makaɗaici ne a hadratul malakut, shi makaɗaici ne a alamul hissi, Allah makaɗaici ne a cikin alamul ma'ana, Allah makaɗaici ne a cikin alamul gaibi, Allah makaɗaici ne a cikin alamul shahadati. Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici ne a cikin duniyar mala'iku, shi kaɗai ne abin bauta. Kuma Allah shi kaɗai ne wato makaɗaici ne a cikin duniyar mutane, shi kaɗai Allah shi ne abin bauta. To bayan ya gama gaya mana wannan, ya gaya mana irin ƙarfin tasarrufinsa a cikin wato duniyar ƙarara da kuma duniyar ɓoye.
da yadda yake juya al'amarinsa a cikin khalqu da amru. Ala lahul khalqu wal amru, shi kai. To daga nan sai Allah ta'ala ya nema cewa tunda na gaya muku hadratul mulki, hadratul malakut, alamul gaibi, alamul shahada, alamul hissi, alamul ma'ana, dukkan ni ne nake tasarrufi a cikin su. In kun tashi roƙo, kar ku roƙi kowa sai ni. Roƙe ni kuna masu ƙasƙantar da kanku a gare ni, kuma ku yi abin ciki ciki, kar ku bayyana da shi domin ina jin ku. Daga nan Allah ya hana mu ɓarna a cikin ƙasa, dukkan sabo da zunubi Allah ya hana mu, in kuma mun yi mutuwa. Sannan ya sanar da mu cewa rahmarsa tana kusa kusa da masu biyayya gare shi. Allahumma ja'alna minhum. To shine anan kuma yake ambata mana nau'o'in rahmarsa. Ina da rahama iri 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 iri. Wa huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa na gaya muku a baya, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wash-shamsa wal qamara wan nujuma, har zuwa ƙarshe. To Ubangiji wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya halicci rana da wata da taurari, huwa allazi yursilu riyah, har yau dai shine wanda yake aiko arriyaha, iskoki, ko kuma ka ce iskar rahama. Wato duk inda ka ji Allah ya ce arriyaha, iskar rahama. In ka ji ya ce arriyaha, iskar rahama, arriha iskar azaba. Idan azaba zai arriha, idan rahama ce arriyaha yake cewa. To Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake turo iska mai sanyi ta rahama. Nushran bayna yaday rahmatihi, wato domin ta yi zaki, ta kawo labarin ruwan sama yana nan yana zuwa. Dalilin zuwan iska ke. Saboda a cikinmu akwai makaho, a cikinmu akwai 'yan kasuwa, a cikinmu akwai waɗanda suke da wasu kayayyaki da suke saidawa a waje suke ajiyewa, su kuma suna ciki. To sai a turo iska, sai ta zo da guguwa, iskan mai sanyi. To da mutum ya ji, in makaho ne, sai ya ce wa ɗan jagoransa, na ji sanyi sanyi, akwai hadari, mai gani gida. Idan kuma mutum a cikin ɗaki ke, da ya ji wannan guguwa, ya ji wannan iska, sai ya ce da Allah a kwaso min kaya na kan ruwa ya jika. Shi yasa a wata riwayar za ka ji wa huwa allazi yursilu riyaha bushra bayna yaday rahmati. Allah tabaraka ta'ala shine wanda yake aiko iska mai sanyi ta rama domin ta yi bishara a gaban rahamarsa cewa ruwan sama yana zuwa. A wannan kuma nushrar domin ta watsa labari, tewa ruwa zagi, bayna yaday rahmatihi, wato a gaban zuwan rahamarsa. Hatta iza aqallat, har dai idan wannan iska ta ɗauki ciki, hamalatin riyaha, iska ta ɗauki cikin sahaban hadari siƙalan mai nauyi bil madari, wato iskar ita take wa hadari barbara, ruwan hadarin kuma sai ya haifi ruwa. Iska ita take yi wa hadari barbara, shi kuma hadari sai ya ɗauki ciki sai ya haifi ruwa. Bil madari, da ruwan sama. Sukunahu, sai mu kwararar da shi libaladin mayyitin, zuwa ga wata ƙasa wadda take matacciya, la na ba bihi, babu tsiro cikinsa. Fa anzalna bihi, sai kawai mu saukar da shi wannan ruwa a cikin wannan ƙasa matacciya, shine bil baladi, a wannan ƙasa matacciya sai mu saukar da wannan ruwa. Fa akhrajna bihi, sai mu fitar bilma'i, da albarkacin wannan ruwa da muka zubar, min kulli samarati, daga dukkan nau'o'in 'ya'yan itatuwa da kuma dangogin tsire-tsire, shinkafa, gero, dawa, masara, alkama da sauran kayayyakin marmari, da albarkacin wannan ruwa. Alhali ƙasar matacciya ce, amma da muka zubo da ruwa sai ta rayu, da ta rayu sai ta haifi tsire-tsire. Mu ne muke yin wannan. Kazalika, yadda ka ji ɗinnan muna zubo da ruwa akan matacciyar ƙasa ta fitar da tsire-tsire, nukhrijul mauti, haka muke yi, muke fitar da matattu, wato mutane da wasunsu, Daga cikin kaburburan su, min quburihim bil ihya'i. Dan idan an mutu sai an shekara 40 ana yi wa ƙasa ruwa. Yanzu idan ka je gona ka kalli gona ba lokacin damuna ba, za ka ganta matacciya, ba komai ciki. Amma da Allah ya zubo da ruwa, shikenan duk wani abu da ka sani na ƙwaya da yake ƙasa, sai wannan ruwan ya raya shi, sai kawai ya fito. To yadda kaga ana yi nan, idan kai shuka ana yin ruwa, ruwan ya raya ƙasa, ƙasar ta fidda tsiro. Haka idan mun mutu, tsakanin busar farko da busa na biyu shekara 40 za a yi ba kowa a duniya, sai ruwan sama kawai.
Allah.
In aka yi ruwa za ka ga gero ya fito ya kyau, ba mai ci. Masara ya fito ya kyau, ba mai ci. Shinkafa ta fito ta yi kyau, ga tuffa, ga inabi, ga mangoro. Mangoro za su yi manya-manya, haka za su gaji su nuna su riɓe su faɗi. A sake yin wani ruwan kuma wata shekara su sake fitowa. To yadda ka ji ɗin nan, bayan shekara 40 sai mu ma bayan mun mutu an binne mu mun riɓe a cikin ƙasa, sai Allah ya ruwa, duk sai mu tashi, sai mu tsiro, sai mu fito daga kabari.
Allahu akbar.
Yadda Allah ta'ala yake fidda tsiro ɗin nan, to haka nan Allah yake fitar da gawa daga cikin kabarinta. Shine ma'anan kazalika nukhrijul mauti. Yadda ka ji ɗin nan, haka muke fitar da matattu min kuburin, daga cikin kaburburansu, bil ihya'i, muraya su bayan mutuwa, la'allakum tazakkaruna, wato domin ku samu ku wa'azantu, ku san cewa wanda yake da ikon raya matacciyar ƙasa ya fidda tsiro, ashe yana da ikon raya matattu bayan sun mutu. Wa tuminu, sai ku yi imani. Wato wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko iska ta rahama, nushiran bayna yaday rahmatihi, wanda za ta yi zagi tana kai labarin cewa rahama na zuwa. Allah ya aiko da iska da abin da ke cikin iska na amfanin mutane, saboda iska, kowace iska akwai amfaninta. Iskar gabas da irin amfaninta, iskar yamma da irin amfaninta, iskar kudu da irin amfaninta, haka nan iskar arewa da irin amfaninta, da kuma abin da yake cikin iska ɗin na zuban ruwan sama, wanda shine masdari na arziki wanda bayi suke samu su ci su rayu, ko kuma ma duk wani abu mai rai da ita kanta ƙasar tana samu ta rayu ne da wannan. To a cikin wannan aya akwai shiryawa babba a bisa fahimtar sanin ƙarfin ikon Allah, a bisa cewa lallai Allahn da yake tada, yake raya ƙasa ya fidda tsiro, yana da ikon tada matattu in sun mutu. Za ka ga masara ta riga ta mutu, har ma an zuba ta a cikin buhu, amma wata rana in ka ɗiba da gero da aka tsinke an kashe uwar ma duk sun mutu, an ɗebo su an zo an zuba a cikin matacciyar ƙasa, ana kwarara ruwa, bayan kwana 2 kawai sai ka ga ya fito ya rayu. To Allah da yake iya raya matacciyar ƙasa yana da ikon raya matacce in ya mutu. Allah yana kawo misalai ne domin masu jayayya da cewa in an mutu ba za a tashi ba su gane cewa zancen su ƙarya ne. Allah da ya fidda tsiro shi zai fidda gawa daga cikin wannan ƙasa. Hatta iza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarat. Dama kafirai suna cewa wai man yuhyil mauti, man yuhyil izama wa hiya ramim, man yuhyil izama wa hiya ramim. Wane ne wanda zai iya raya rididdigaggun ƙasusuwa bayan mutum ya mutu ya riɓe a ƙasa? Sai Allah ya ce ka ce da su qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, shine zai tada su. To kamar yadda Allah yake fidda shuka, haka nan kuma Allah tabaraka ta'ala yake fidda matacce daga cikin kabarinsa. Shine wa huwa allazi yursilu riyaha bayna yaday rahmatihi. Lalle hakika cewa Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya kaɗaita da umarni da hani a cikin duniyar mala'iku da duniyar mutane, a zahiri da kuma baɗini. Shine wanda yake aiko iska. Wato a wurin Larabawa kowace iska tana da suna.
Akwai iskar da suke kiranta sharqiyya, akwai garbiya, akwai junubiya, sannan kuma akwai shimaliya. Kowace iska tana da suna a wurin Larabawa. Wato iskar gabas ana kiranta asaba, iskar gabas. Iskar yamma ana kiranta alqabul. Iskar yamma ana kiranta addabur. Iskar kudu ana kiranta annakaba'u. Kowace kuma da irin aikin da take yi. Wato iskar gabas ita ce wanda take motsa hadari, ita iska ita za ta motsa shi. Iskar yamma ita take tara shi wuri guda. Iskar kudu ita ce wadda take watsa shi. Iskar arewa ita take rarraba shi wuri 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 wuri. Shi yasa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya tabbatar mana da cewa idan ka ji Allah ya ce arriyaha, iskar rahama shi. In ka ji ya ce arriha, iskar azaba shi. Saboda ya zo a hadisi, wata rana hadari ya haɗu, iska ta buga da guguwa, sai kawai aka ga annabi ya durkusa a wurin akan gwiwar shi. Da ya durkusa sai ya ce Allahumma ja'alha lana riyahan wa la taj'alha rihan. Allahumma la taqtulna bi ghadabika wa la tuhlikna bi azabika wa afina qabla zalika. Allah, wannan iskar da ka turo ɗin nan, Allah ka sa iskar rahama ce. Shine Allahumma ja'alha lana riyahan, shine iskar rahama. Wala taj'alha rihan, kar ka sa ta zama iskar azaba. Allahumma, muna roƙonka, la taqtulna, kar ka kashe mu, bi ghadabika, da fushinka, wala tuhlikna bi azabika, kar ka halakar da mu da azabarka, wa afina, ka warkar da zukatanmu, qabla zalika, kafin mutu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. To Allah tabaraka wa ta'ala shine mai wannan iko, mai tasarrufi a cikin mulkin sa yadda yake so. Huwallazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi. A wata ayar kuma sai ka ja ce wallahu allazi arsala riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ayna bihi al-arda ba'da mawtiha kazalika an-nushur. A cikin suratul Rum sai ka ja ce Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi. Sannan a cikin suratul Nur sai ka je na ce alam tara anna Allah yusji sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukaman fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin wa yusibu bihi man yasha'u wa yasrifu an man yasha yakadu sana barqi yazhabu bil absar. Wannan duka Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana irin ƙarfin ikonsa da kuma ƙarfin ƙudurarsa. Wal baladu tayyibu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Idan an lura za a ji waccan ayar kazalika nukhrijul mauti la'allakum tazakkarun, wannan kuma kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Can liqaumin yazakkarun, nan liqaumin yashkurun. Kowanne yana da ma'anar shi. Wato bayan Allah ya buga mana misali a ayar da ta gabata cewa shi ne mai raya ƙasa matacciya, ya zubo mata ruwan sama ta haifi tsire-tsire nau'i daban-daban. To yadda kuka gani matacciyar ƙasa tana rayuwa da ruwa, haka nan Allah ta'ala zai raya ɗan adam bayan ya mutu a cikin kabarinsa, zai tashe shi shi ma. Da fitar da tsiro a ƙasa da fitar da ɗan adam daga ƙasa duk tafiyarsu ne, duka tafiyarsu ɗaya ne. Za ka ji Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce kazalika nukhrijul mauti, kazalika nushur, kazalika tukhrajun, duk tafiyarsu ne.
To daga nan sai Allah ya buga mana misali, ya ce to ku sani a ƙasa idan ta mutu muna zubo da ruwa sai ta rayu. To a wannan ayar sai kuma Allah yana so ya nuna mana ba fa kowace ƙasa ba ce, domin ma'anan ƙasa zuciya. Akwai ƙasar zuciyar mumini, akwai ƙasar zuciyar kafiri. Ƙasar zuciyar mumini ƙasa ce ta noma mai kyau, da an zubo da ruwa, ruwan ayoyin Alƙur'ani, sai ta haifi tsire-tsire. Ƙasar zuciyar kafiri tsandarya ce, wata ƙasar marmara ce, wata ƙasar kanwa ce, wata ƙasar gishiri ce. Saboda haka ko an yi ruwa ba ta fitar da komai, ko da an yi ruwa ba ta iya fitar da komai. Shine ma'anan wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya cika ayar da shukuru, godiya na shukuru. Akwai bambanci tsakanin hamdu da shukuru. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya cika ayar da shukuru, domin maudu'in ayar shine al-ihtida'u bil ilmi wal amal wal irshad, shine maudu'in da ayar ke karantarwa. Ayar da aka cika da wannan liqaumin yashkurun tana karantar da mu al-ihtida'u bil ilmi wal amali wal irshad, kamar yadda ayar da ta gabata ita kuma liqaumin yazakkarun Allah ya ce. Dalili maudu'in ayar yana kai karantar da mu al-i'tibar wal istidlal, shine dalilin da yasa ce liqaumin yazakkarun. Wannan kuma tunda shari'a ce da kuma ilimi da aiki, sai ce liqaumin yashkurun. Wancan kuma tunda ana sanar da mu ne, wato ana shiryar da mu, sai ce liqaumin yazakkarun. Lokaci yayi, za mu dakata. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wannan aya wal baladul tayyibu. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, agis ubaydan wa farid sharrahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqal wala niddu, anta al-qiyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نصب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير وعلى محمد آل أصحابه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna tare da ɗan uwa mai girma, mai ƙoƙari.